Haba Malam Daushe, ya na ganka kai da Hajiya Adama a tsakar ranar nan, ka ɗauko mai ɗakin ka tsakar rana.
Ai baka sani ba.
To.
Kaga kowane kukan gidansu yake. Kaga wannan layin? Wannan layin in ka miƙe gida dan farere daga hagu wanda yake da makuibiya huɗu. Gidana ne. Gidana ne. In dai magana gida ce, ka sani da yake ma sun gani ni. Dan da gurgushin albashi nake da shi. Na haƙura da maganar gida, kawai muna roƙawa ƴaƴan mu Allah Ubangiji ya sa su
To.
Dalilin mai girma gwamna, gwamnan jihar Zamfara, Bello Matawalle.
Radiyallahu anhu.
Sai ce to kai ma Malam Daushe ana sanar da kai. Aka ɗauko mu aka shigo da mu. Aka zaɓi dan farere mai makuibiya huɗu.
To fa.
Nan da daga bakin ya zan sa don tsallake zan sami dirimi mai inuwa.
Mai inuwa. To an yi ka zama ni ɗan liman ne, kai ɗan na'ibi.
Haka.
Ka san na yi shekara da shekaru ina aiki kuma na gama lafiya. Sai aka ce ni ma a irin ƙoƙari da bautawa al'umma da gwamnati da na yi, ga dan fareren gidana.
Oh, alhamdulillah.
Wannan mai goro.
Wayo, abin fa babban ne, wai unguwar zoma da adda. Ka gan shi nan. Nawa ne.
Wannan din naka ne?
Nawa ne.
Alhamdulillah.
A cikin fansho na za a dinga zara. Ana zara.
Adashen gata.
Ni da na tsaya nake to yanzu wannan gida da aka bani, ina ganin abin kamar mafarki.
Ai ni da yake kasan iyali gare ni. Duk sanda na sai filin in hidima ta taso sai in saida. Duk sanda na sai filin in hidima yara ta taso sai da na sai fili so uku ina sayarwa.
Allahu
To yanzu dai alhamdulillah, mai girma gwamnan jihar Zamfara Matawallen Maradun ya bani nawa dodo. Ni ma ga nawa nan.
Watan Malam Daushe.
Ina jin ka.
Hajiya Adama. Mai girma gwamnan jihar Zamfara.
Wannan gaskiya.
Right Honorable Dr. Bello Matawallen Maradun MON.
Dodo ke.
Ya zama cikakken buhu ba tumbi ba.
Wannan gaskiya ne.
Kuma wannan tabbatar mutuwa aka ce cire kai.
Wannan gaskiya ne.
Ya nuna al'umma shi mai taimakon talakawa ne, mai kuma tausayin talakawa ne, mai son ci gaban al'umma.
Wannan gaskiya ne.
Al'ummar jihar Zamfara, wannan dama ce ta samu kuma tausaya muku yayi.
A guje.
Da kuma ƙauna.
To ai baka sani.
Wannan gidaje da kake gani iri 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 sai ɗaya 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 guda 450 ne. Za a ba ƙananan ma'aikata a dinga cirewa albashinsu ɗan ƙit ɗan ƙit ɗan ƙit har su mallaka.
Ana ɗan tsakura. To ai baka sani ba, yanzu baya da bayan wayannan fa akwai wasu irin waɗannan gidajen a ƙarƙashin ma'aikatar ciniki.
Kuma Kuma ma wa dai.
ma za a raba. Eh, kuma ina so ka gane cewar duk irin wannan mamakon aikin da mai girma gwamna yi a cikin tenuwar farko ne fa.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka wannan ina ganin cewar wata dama ce da zai sake zaburar da mu mu tsaya mu yi ƙuri'ar mu, mu mata kyakkyawan tanadi.
Gaskiya.
Ranar zaɓe mu fito kwanmu da ƙwarƙwatar mu.
Ai ku saurara ku ji, ina Daushe, ina Baba Ali.
Gani gani.
Ai albishirinku.
Shagamu.
Wato Matawallen Maradun wannan kuɗi ma da ya ce zai karɓa ya kasa kaso uku, cikin kaso uku kashi biyu kawai za a bayar, ya yafa kashi ɗaya. wanda ma ba ku san da shi ba.
Kuma dai Masha Allah.
Eh, wannan haka yake.
Ka ji wata garaɓasa.
Ai kuwa. Eh, za ka ci.
Ai, garaɓasa ce.
Wallahi Malam Daushe za ka ci.
Ai baka Abin da muke tsoro, kar ka kuskura a wannan lokacin, har ka kuskura wancan hula ya kai ka dare. Ne wancan hula ya kai ka dare, wallahi ka gamu da aiki.
To mu dai Ubangiji Allah ya sa mu a cikin danshi.
Wancan hula ya kai ka dare.
Wannan gaskiya ne, sai aka yi fa garkamu wandan ƙarfe dodo uban dare.
Wannan gaskiya ne.
To ga Daushe, ga haske ka bu duhu.
Lokacin da Allah ya kiyaye.
A'a.
Allah ka
Wa zai je ya bi dare?
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.